Cika mai zai yi ma madadi. Ya malikal mulki da ba a makishiya da nufi, kai zan saka a farkon fara Allah kamin ludufi. Tsarkaken abin da za na faɗa akan shugaba kafi cikin dukkanin harafi, a daɗin sabati a gare shi domin sa al'adi. Kai ta mai iya yawan ƙadarinsa ya rabba muguni, ƙololuwa na saman daraja da kowa ya kasa sani. Wannan da shi ya take dukan isa ɗaha madani, domin sayan dadani na haye muƙamin daraja like san zuwa adi. ‘Ya'yan gida suna na batuluwa za ya ja muku ne, Ummu abiya ƙofar saduwar shugaba haka ne. Ya umma ya ummu rasul girman ku ya yake ne, kuma mai duka ne, mai zana ce cikin ƙadarin ku kun zarce du mafaɗi. Nai sallama ga ƙofar saduwar rabba annabi ne, nai sallama ga sirrin samuwar ƙauna Ahmadu ne. Muguni kai kaɗai ka wadaci bayi da mai duka ne, sunan karahimu ne, ramar halittu duka zulju kai ka zama sanadi. Labbaika ya fardu ɗayan da kai ne ta ko ta ina, labbaika ya taskar rabbu ainihin laƙi katina, labbaika mai matsayi na ajin rabbu murshidina, kai ke da sun madana, kama mai dukan hadara ta yi sarka allumudi. Ainul ina ya tuwa za ya je babu kai sanadi, ya wasi ɗan ilahu gabayi imamu almudi. Mai zamu ce waran saboda kai bai ba samadi, ya saman madadi. Allah yana girmama duka shanin ka madi. Tuni rabbu ya cika ka ta ko'ina ɗa haka yi sama ne, mai zai daɗe ka imami tun da azubin ka kamilu ne. Ka wadaci kan kaɗa ta ko'ina ba a ja maka ne, tilas a bar maka ne. Ai ladabi gaban ka da wajibi ne a ya sanadi. Daga rabbu ai sai kai ba a makishiya a gaba, ya tsarkake ka baka da aibu ko da cikin nasaba, uwa har uba cikin ahalinka ba wanda ba haka ba, keji ba a yi maka ba, komai idan ka so haka rabbu zai ba batun adadi. Waye ya kai Allah ɓuya ɗa kai ka ɓuya shi, kai ne ka bayyana shi ga duka halitta ta gamsu da shi. Ka yaɗa addinin musulunci imamu babu ya shi, muke kan tafarkin shi. Gatan ilahu gatan kauniya shugaba